Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da martani ga ministan harkokin mata wacce ta fito ta barazana ga kakakin majalisa na jihar Neja game da yunkurinsa na aurar da 'yan mata 100 waɗanda dukkan su marayu ne daga cikin waɗanda aka kashe iyayensu, waɗanda ta'addanci ya ritsa da su. A ɗazu mun gabatar muku da martanin bajimin malami Dr. Bashir Aliyu Umar, yanzu kuma na tafa da wato martanin babban malami ko ma dai uba mai tarbiyya, kaka wanda ya cika Najeriya da Afirka da ilimi baki ɗaya, Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Professor, ya fito ya yi martani shi ma yayin da yake gabatar da huɗuba, wacce huɗubar gaba ɗayanta ya yi ne game da taɓarɓarewar tarbiyya a wannan lokacin. Malam ya tsokaci game da tarbiyyar 'ya'ya mata da maza da yara masu tasowa da samari duka take ƙara gurɓacewa a ƙasar mu Najeriya, tare da nasiha ga waɗanda Allah ya ɗora alhakin tarbiyya a kansu. Yayin da yake wannan magana ne, da ƙarshe malam ya tsokaci game da wannan yunƙuri da ita wannan ministan mata ta yi, wanda abin da take shirin aiwatarwa ƙoƙarin ƙara gurɓata tarbiyyar waɗannan matasa ne, domin kuwa duk wata macen da aka hana ta aure kamar ana cewa ta yi karuwanci ne. Allah ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da malam domin ku ji daga bakinsa, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Yana daga cikin manya-manyan matsalolin da al'ummarmu yau take fuskanta, matsalar tarbiyya, tarbiyyar yara, tarbiyyar matasa, mazansu da matansu, wanda muke ganin gazawarmu da kasawarmu, wanda wannan ya haifar da lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya a cikin samari da 'yan mata, da ainihin saɓa wa iyaye da bijire masu, da datse da yanke zumunta, da ƙaruwar laifuffuka na sata da ƙwace da ayyuka na tashe-tashen hankula da kashe-kashe da ɓarnawa da take mai yawa kullum tana faruwa. Amma har kullum tambayar da muke wa junanmu, wane ne yake da alhakin faruwar wannan taɓarɓarewa da koma baya ta tarbiyya? Shin tarbiyyar ta fara lalacewa tun daga gida ne, ko ko a makarantu ne ake samun matsalar, ko ko al'umma ce ita kanta da ake rayuwa a cikinta ita take ɗauke da matsalar, ko ko a'a manhajoji na karantarwa a makarantunmu suke ɗauke da matsala da gazawa, ko ko a'a shugabanninmu ne na siyasa? Babu shakka ansar da take daidai game da wannan tambayoyi ita ce duka waɗannan rukunai suna da alhaki wajen koma bayan taɓarɓarewar don koma bayan tarbiyya da taɓarɓarewarta. Babu shakka wannan taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyya da muke gani ta samo asali daga yadda muka nisanta daga tsarin Allah subhanahu wata'ala, tsarin tarbiyya ta musulunci kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita, da yadda ainihin waɗannan rukunai suka kasa tsayawa su fahimci irin nauyaye-nauyayen da yake kansu a ɓangaren tarbiyya da karantarwa. Sannan da yadda muke ganin kowane rukuni yana gaggawa wajen yadda zai kwaikwayo wani abu daga Turawan Yamma da ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarsu ta yau da gobe. Babu shakka wannan shi ya haifar da wannan gagarumar ɓarna da lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya da muke kuka da ita, wanda a kullum ganinsa muke ta yi tana hauhawa, tana ƙaruwa, tana ƙara fantsama, tana shiga ko ina da ina. A kullum sai ka tashi da labarin ko wani yaro ya kashe iyayensa, ko ɗaya daga cikin iyayensa, ko ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa, ko ya kashe abokinsa, ko mata ta kashe mijinta, ko ka ji labarin sata da fashi da faɗe da ainihin satar mutane da kai hare-hare gidajen mutane da aukawa cikin gidajen mutane a musu sata ko a kwashe wasu abu na dukiyoyinsu, da abubuwa irin waɗannan na tashin hankali da kullum muke ji suna faruwa yau da gobe, sai labarinsu ake ko'ina. Babu shakka wannan al'amari da muke ciki da wannan taɓarɓarewa da koma baya da muke gani ta fuskar tarbiyya, ba fa za mu taɓa samun daidaiton al'amari ba sai mun koma zuwa ga koyarwar addinin Musulunci, sai mun yi riƙo da irin tarbiyyar da addinin Musulunci ya zo da ita, wanda Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sirarsa suka yi bayanin ta dalla-dalla. A cikin wannan huɗuba tamu za mu ɗan yi tsokaci akan kaɗan daga cikin hanyoyin da Musulunci ya gina tarbiyya.
Ta yara tun kafin ma a haife su, tun daga wajen neman aure, yadda musulunci ya kwaɗaitar akan a auri mace ta gari, fa alayka bi zati din, ka auri mace ta gari, haka musulunci ya kwaɗaitar, da nuna cewa almar'atu salihah ita ce jin daɗin duniya. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Aka nuna maka cewa kada ka damu da wani kyale-kyale ko dukiya ko wani asali, matuƙar dai babu tarbiya a cikinsa. Da zamana tarbiya ta addini ita ce farko abin dubawa, ba don komai ba don a samu a gina gida wanda yake cike da tsoron Allah, yake cike da kyakkyawar tarbiya. To abu ɗaya na farko, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duk mutumin da zai roƙi zurriya, zai roƙi 'ya'ya, to ya roƙi zurriya wacce ke tsayyaba, zurriya wacce ke saliha, wacce take mai kyawawan ɗabi'u. Ba kawai ka riƙa roƙon Allah baka 'ya'ya ba, baka san irin waɗanda za a baka ba. Ka roƙi zurriya tayyaba, haka Alƙur'ani ya koyar da mu. Annabi Ibrahim alaihi salam cikin addu'o'insa yake cewa rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani 'ya'ya na gari. Haka nan Annabi Zakariya shi ma lokacin da ya daɗe yana jiran haihuwa bai samu ba, da ya tashi addu'a cewa ya rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani zurriya wacce take tayyiba. Haka nan addu'ar bayan Allah mai rahama da Allah ya ba mu labarin su wa ibadur rahman, cikin addu'o'insu suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya ubangiji, ka ba mu daga matanmu da 'ya'yanmu, ka ba mu zurriya da za ta faranta mana rai, ka ba mu zurriyar da za ta sa mana farin ciki, ka sanya mu mu zama koyi ga masu tsoron Allah. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim yayi, haka nan shine abin da Annabi Ishaq, abin da Annabi Zakariya yayi. Allah kuma ya karɓi addu'ar su. Ba su roki kawai a ba su ƴaƴa ba, duk da cewa sun jima suna jiran ƴaƴan, amma in suka tashi addu'a suna roƙon Allah ya ba su zuriya tayyaba. Allah ya anshi addu'ar Annabi Ibrahim, ya ba shi ƴaƴa na ƙwarai, ya sanya annabta da littattafai a cikin zurriyarsa. Haka nan Zakariya shi ma Allah subhanahu wataala ya ba shi zuriya tayyaba. Allah ya bashi Yahya, wanda Allah subhanahu wataala ya yabe shi da tausayi, ya yabe shi da tsarkaka da tsoron Allah da biyayya ga iyayensa, bai zama mai taurin kai mai kangara ba. Haka nan bayan Allah na ƙwarai su ma suka kasance abinda suke roƙo kenan, Allah ya ba su ƴaƴa waɗanda suke masu biyar Allah, masu bautar Allah shi kaɗai, wanda za su yi farin ciki da su duniya da lahira. Abu na biyu, iyaye su yi wa ‘'ya'yansu da aka haifa addu'a bayan haihuwarsu, a'a, su yi musu addu'a tun suna ciki, tun samun cikin a riƙa yin addu'a. Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan ɗa ya zanto ɗa na ƙwarai, kuma Allah ya ba shi kariya. Haka nan mahaifiyar Maryam, lokacin da ta ɗauki cikin Maryam take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka sami'ud du'a. Tace ya ubangiji, na sanya wannan abin da yake cikin na ya zanto ‘yantacce, ‘yantacce domin bautar ka kai kaɗai, domin hidima ga Baitul Maqdis. Allah ka karɓe shi daga wajena. Tana yi masa addu'a, tana yi wa abin da take ɗauke da shi a ciki addu'a, Allah ya karɓe shi hannu biyu. To haka nan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arta, ya bata wannan abin da yake cikin ta ya zanto Maryam, kuma Allah ya sanya ta zamo ta gari, kuma har aka samu Annabi Isa alaihi salam ta dalilinta. Wannan yana nuna tasirin addu'a tun ana ɗauke da yaro a ciki. Mahaifiyarsa ta riƙa addu'a, ba kawai ta riƙa addu'a Allah ya sauke ta lafiya ba, ta riƙa addu'a Allah ya sanya abin da za ta haifa ya zanto mai albarka, namiji ko mace. Abu na uku, bayan an haifi yaro shi ma a yi masa addu'a, a riƙa yi masa addu'a. Haka nan muka ga irin wannan karantarwa a kissar Maryam ko mahaifiyar Maryam alaiha salam, lokacin da ta haihu take cewa rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tace ya ubangiji, gashi na haife ta ya mace, Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa. Tace ɗa namiji ba daidai yake da ɗa mace ba, amma na sanya mata suna Maryam, kuma ina neman ka tsare ta da ita da zurriyarta daga shaidan wanda yake la'antacce. To haka nan ake so a riƙa yi wa yaro addu'a lokacin da aka haife shi, a yi masa addu'a Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sanya ya zamo yaro na gari, ya zanto mai amfani ga al'ummarsa. Wannan ita ce Wannan shine abin da yake da kyau ga yaron da aka haifa. Kuma a sani babu wata addu'a ƙayyadajjiya wadda ta zo daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai ita za a yi. Dukkan kalmomi waɗanda suke ƙunshe da addu'a mai kyau mutum yana iya amfani da su. Abu na huɗu, a tarbiyyanci yaro lokacin da ya fara rayuwa akan aƙida ingantacciya, a koya masa kyakkyawar aƙida, a nuna masa Allah subhanahu wata'ala, a nuna masa muhimmancin addininsa, ya tashi yana sane da muhimmancin riƙo da addini da kyautata alaƙa da Allah subhanahu wata'ala da bin Allah subhanahu wata'ala, ya san aƙida wacce take ingantacciya. Allah yana ba mu labarin Annabi Yaqub lokacin da mutuwa ta zo masa, ya tara ‘'ya'yansa ya ce, me za ku bautawa a bayana? Suka ce, za mu bautawa abin bautarka kuma abin bautar iyayenka Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, shi ne abin bauta ɗaya kuma gare shi za mu miƙa wuya. To haka ake so uba ko uwa ko wani babban yaya ya zanto yana ɗora yaro akan aƙida, ana nuna masa cewa bin Allah subhanahu wata'ala shine farko, sannan a nuna masa kaɗaita Allah cikin bauta da gujewa duk wani abin da yake shirka ne ga Allah. Allah yake gaya mana labarin Luqman, Luqmanul Hakim, da Allah ya ce ya bashi hikima cikin wa'azin da yake wa ɗansa, ya ce ya ɗana, la tushrik billah, kada ka kuskura ka yi shirka da Allah. Wannan ita ce farkon nasiha da wasiya da ya wa ɗansa, la tushrik billah, kada ka yi shirka da Allah, domin shirka zalunci ne mai girma. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Abbas, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi akan abin hawansa,